أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayyukan ta'addanci da ke faruwa a ƙasarmu Najeriya, ko a arewa ko a kudu, aiki ne na wasu mutane waɗanda gwamnati ta san da su, kuma ta san cewa kawar da waɗannan mutanen daga ban ƙasa shine kaɗai zai kawo zaman lafiya a wannan ƙasar tamu, amma bata yi ba. Wani rahoto da muke tafa da shi cewa wasu 'yan ta'adda sun kai farmaki ofishin 'yan sanda da ke jihar Imo, a inda suka ƙone ofishin tare da ƙone wasu motoci, sannan kuma suka yi ayyuka manya-manya waɗanda sun ishi dukkan wanda yake son a zauna lafiya a Najeriya ya kamu da hawan jini.
'Yan bindiga sun farwa gidan yari a jihar Imo, inda suka kuɓutar da fursunoni sama da mutum 2,000. Sun kuma afkawa hedikwatar rundunar 'yan sanda na jihar, inda suka ɓarnata motoci da dama. Ana zargin 'yan ƙungiyar ESN na Biafra ne suka kai harin, sai dai har yanzu ba a tabbatar ba. Wasu 'yan bindiga sun saki aƙalla fursunoni 2,000 a hedikwatar hukumar kula da fursunoni ta Najeriya NCS da ke Owerri a jihar Imo. 'Yan bindigan sun kuma kai hari a ofishin da ke kusa da sashen binciken manyan laifuka na jihar SCID na rundunar 'yan sandan jihar, tare da sakin waɗanda ake zargi a wurin. Maharan sun ƙona kusan dukkan motocin da aka ajiye a hedikwatar, sannan kuma suka kuɓutar da dukkan waɗanda ake zargi a kusan dukkanin sasannin da ke SCID ɗin. Sahara Reporters sun bayyana cewa 'yan bindigar sun yi ɓarnar ne a cikin motoci fiye da 10, sannan kuma sun kai hari kan sojoji da ke Umorji a kan babbar hanyar Owerri zuwa Onitsha. An ce maharan sun ɗauki kimanin awanni 2 suna ɓarnar, kuma sun fara ne tsakanin ƙarfe 1 na safe zuwa na safiyar Litinin. An samu labarin cewa 'yan bindigar sun haifar da fargaba a garin, yayin da aka ji ƙarar fashewar abubuwa a kusa da hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar da kuma cibiyar NCC da ke Owerri. An samu fashin magarƙama a gidan yari na Owerri da misalin ƙarfe 4 na asuba bayan da 'yan bindigan suka kai hari. An kira sojoji don su tsare wurin, amma fursunoni da yawa sun gudu, in ji wata majiya. An yi zargin cewa maharan jami'ai ne na ƙungiyar tsaro ta gabas da ƙungiyar tsagerin yankin Biafra ta kafa, amma har yanzu ba a tabbatar da hakan ba. A wani faifan bidiyo da Sahara Reporters ta samu, 'yan bindiga sun cinnawa ofishin 'yan sanda wuta a yanda suka ci gaba da harbe-harbe. Wata majiya ta ce wannan shine abin da ya biyo bayan barna na 'yan bindiga da ake zargin 'yan ESN ne a hedikwatar 'yan sandar Najeriya da ke jihar Imo, lokacin da 'yan bindigan suka farwa hedikwatar 'yan sanda, sun kuma je makarkamar tarayyar Najeriya tare da 'yan tafursunoni. Duk waɗannan sun faru ne a daren jiya. Wannan shine hari na biyar da aka kai wa hedikwatar 'yan sanda a faɗin jihar. Maharan sun kuma ƙone hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Imo da ke Owerri, tare da ƙona kusan dukkanin motocin da aka ajiye a hedikwatar rundunar.
A wata zantawa da BBC ta yi da wani bawan Allah ɗan Arewa mazaunin jihar ta Imo, ya bayyana mummunan yanayin da al'ummar Hausawa ke ciki a jihar a halin yanzu.
Tun bayan kan harin ne jama'a suka shiga halin firgici da fargaba, kasancewar a baya-bayan nan 'yan bindiga suna zafafa kaiwa ofishin 'yan sanda hari a wasu jihohi da ke kudu maso gabashin Najeriya, ciki har da jihar Imo, inda mahara ɗauke da miyagun makamai suka fasa wani gidan yari da kuma wani babban caji ofis ɗin 'yan sanda. Lamarin da ya sa mazauna birnin Owerri ke cewa hankalinsu ya yi matuƙar dugunzuma saboda rashin tabbas na abin da ka iya faruwa. Ko da yake kawo yanzu ƙura ta lafa, amma Alhaji Hamza Abdullahi, wani mazaunin birnin, ya ce suna zamar ɗaɗar.
Ka san faɗuwa suka yi, ba a sani ba su abin da suka yi su wuce. Shi an fargaba gare mu. Don wanda ka zakwa ma sari ka noke ba ka gane yana ta he ko bai ta, sai ya zo ya afka ma sannan ka gane ai ya zai muna nama.
Ta haka wani hali kuke ciki yanzu?
To yanzu dai gaskiya inda muke nan wurin da muka sana'a muna nan zamne.
Amma kuna harkokin kasuwanci?
Yalle muna yi yanzu dai kam, yanzu zaman da ake muna yi, sai dai mutane duk saura sun rurrufe waɗanda an wajen gari da abin ga bakin titi na haka, waɗanda an nan can cikin gari sun dawo yanzu kowa shige ke.
A makwabciyar jihar kuma, wato Abia, musamman birnin Aba, nan ma akwai zaman ɗarɗar da fargaba. Tuni dai hukumomin jihar suka ayyana dokar hana fita daga 10n dare zuwa ƙarfe 6 na safe don daƙile duk wani yunkuri na aukawa gine-ginen hukumomi da jama'a. Malam Idris Bashir mazaunin birnin ne, ya shaida min ta waya irin abin da mazauna birnin ke cewa.
Za a ga duk taron da ka gani, za a ga suna tattauna, wasu suna murna akan abin da aka yi ma jami'an tsaro ɗin sakamakon wasu korafe-korafe da suke yi na takura da sauransu.
Amma wasu jama'ar kuma daga cikinsu sun kasu kashi. Za ga wasu suna Allah wadai da abun da ya faru, cewa waɗannan yaran ba san abubuwan da suka faru a baya ba, shi yasa suke irin wannan neman tashin tashina. Idan aka sa dokar ta ɓaci misali kwana 10 a nan irin gari na Aba, za ga cewa al'umma ta tagayyara, za su jefa cikin tashin hankali da sauransu.
Yaya harkokin kasuwanci da na yau da kullum haka a nan Aba?
Gaskiya harkokin kasuwanci dai suna nan yanda suke, illa iyaka dai ka san ana hutun Ista ɗin nan, ba mamaki abubuwan su iya sauyawa a yau idan Allah ya yarda, sakamakon an kammala hutun Ista din.
To yanzu kamar wani hali ake ciki?
Halin da ake ciki dai kawai wato zama ne na ɗarɗar, kowa dai kamar yadda hukumomin sirri din suke gaya mana, kowa ya sa ido sosai, ya zamanto abin da aka gani wanda ba daidai ba a yi maza maza a sanar da su, ko za su iya yin wani abu, ko kuma a sanar da sama domin ta ɗauki matakan da suka kamata.
Birnin Umuahia shine birni na biyu da mahukuntan jihar Abia suka sanya dokar hana fita. A can ma haka lamarin yake, jama'a suna cikin zulumi. Alhaji Sarki Yaro Ɗanladi shine mai taimakawa gwamnan jihar na musamman kan hulɗa tsakanin ƙabilu. Ya shaida mun cewa suna da ƙwarin gwiwar babu abin da zai faru la'akari da matakin da aka ɗauka.
A yanzu haka muna Umuahia muna lafiya. To shi gwamnan mu da yake shi ba son arziki, ba son tashi hankali, shi sa yi wannan abun rigakafi yi. So muna roƙon Allah, Allah sa a zauna lafiya, kuma duk wanda yake gun da yake dinga addu'a.
Tuni dai hukumomin 'yan sandan Najeriya suka aika da wasu ƙarin 'yan sandan kwantar da tarzoma zuwa jihar Imo, inda aka ƙona ofishin 'yan sanda da fasa wani gidan yari. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Me na zuwa a ƙona Port Authority? Me na zuwa a ƙona kotu? Me na a ƙona gidan sarki wane? Me na zuwa a ƙona kasuwa kaza? Me na zuwa a ƙona kaza? Me na zuwa a zo a tsare hanya? Ayyuka Muslim, in kace musulmi ne a kashe ka. An tsare mana hanya, ana ta kashe mana mutane. Me alaƙar EndSARS da kashe mana yan uwa? Da haka da ƙarshe muna kira ga gwamnatin tarayya, wajibi ne fa ku fa tsayar da wannan abun, don gobara ce fa, in aka bar wuta tana ci fa za fa ta tsallaka wurare masu yawa da ba a tsammani. Kuna da sojoji, kuna da 'yan sanda, kuna da jami'an tsaro na fili da na ɓoye, kuna da ƙarfi a tattare da ku. Kuna gani ana lalata ƙasa, ana karya ƙasa, za a jefa ƙasa cikin bala'i, kun yi shiru. Wai suna yin zanga-zanga ta lumana? Ƙaryar banza. Wannan ce zanga-zangar lumana? A kashe mutane, ana kashe mana mutane, kuna cewa wai ana zanga-zangar lumana? Haka ake zanga-zangar lumana? To kar ku zo ku zuga samari su ma su tashi ce ba su yadda ba. Kuma muna kira, dole ne a kai taimako na gaggawa a musulmin Fatakwat, don suna cikin tsanani, suna cikin bala'i. Musulminmu na Imo da wanda suke Filato da wanda suke gari kaza, a kai musu taimakon gaggawa. Suna cikin wahala, suna cikin kunci. Muna ta bawa fa mutane haƙuri, muna cewa su kwantar da hankalinsu, to mu ga aiki a ƙasa. Amma a ce mu yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, kuma su je suna kashe mana mutane, ba za mu iya jurewa ba, ba za mu iya ɗauka ba. Ku riƙe hannunsu, ku hana su. Mu a fahimtar mu babu alaƙar zanga-zanga da kashe musulmi da ƙona masallaci. To muna shaida muku, ya ku jami'an tsaro na fili da na ɓoye, 'yan zanga-zangan nan fa suna so su mai da wannan zanga-zangan fada da musulunci. To mu ma fa wallahi da ƙarfinmu, wallahi tallahi da ƙarfinmu, ba za mu bari a ƙarar da mu ba. Da haka ku taka musu birki. In ma suna da wata manufa ne ta alƙada'u alal Islam, ƙaryar mutum ya hana musulunci a Najeriya, wallahi bai isa ba. Da haka a kai musu agaji, a kai musu taimako. Kun fi mu sanin garurrukan da ana can ana kashe mutane. Ku kai musu taimako, ku tallafa musu, ku agaza musu, sai a hankali ya kwanta. Amma yau, gobe, jibi, gata, ana ta waya ana kuka, an kashe mana wane, an kashe mana wane, an kashe mana wane, kuma shiru muke ji, ba a tsayar da wannan abun ba. Wallahi wannan zalunci ne. Kuma wannan yake sa wasu din ba sa tausayawa abin da yake faruwa din, saboda suna ganin akwai zalunci da rauni. Lallai a dakatar da su, a tsayar da su. Ku kuma 'yan arewa, muna ja muku kunne, ku san kanku, ku tsare ƙasarku, ku tsare jihohinku, kuma ku kula da baƙi da suke shigowa.
Duk wanda ya ga wata hayya hayya a wani guri, kar ya bari ya ci gaba, abun ya ci gaba. Dan ba mu yadda a zo a kona mana kasashenmu da garurukanmu ba. Ku yanzu aka ta muku yaƙi a Najeriya, ina za ku? Nijar. Wallahi mutum miliyan 5 na Najeriya suka shiga Nijar, sai sun cinye abincin Nijar gaba ɗaya. Ba ku da wurin zama a Nijar. Chadi za ku? Cikin yaƙin za ku daga komawa ku gudun hijira? Su je su daga ƙarisa ku? Kamaru? Me yake cikin Kamaru? Ina za ku je Kamaru? To gaya mun ƙasar da za ku je, Kwatano za ku tafi? Ba inda ya fi muku Najeriya. Ita ce da ke faɗin ƙasa, take da arziki, take da yalwa. Mu tsare arzikinmu, mu tsare dukiyarmu, mu tsare mutuncinmu, mu tsare jihohinmu. Kowace jiha gwamnoninta ko gwamnanta ya je fa ya kira manya-manyan jihohi ya shawara ya gaya zai magance wannan larurar.